Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan safiya, kuma cikakkun labaran duniyar. Dusar kankara da matsanancin sanyi sun haifar da tarnaki ga al'amuran yaƙin neman zaɓe a jihar Iowa da ke tsakiyar yammacin Amurka a ƙarshen mako, gabanin zaɓen fidda gwani na Iowa ɗin na ranar 15 ga watan Janairu. Tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, wanda ya shafe akasarin makon da ya gabaci gudanar da gangamin zaɓen a wajen jihar, ya soke yawancin abubuwan da aka tsara zai halarta saboda yanayin. Tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley ita ma ta sauya akasarin al'amuranta ya zuwa ta yanar gizo. 'Yan jam'iyyar Democrats na Iowa sun canza tsarin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa ya zuwa ta hanyar aikewa da wasiƙu a wani lokaci nan gaba a cikin tsare-tsaren zaɓen, inda ake sa ran shugaba mai ci yanzu Joe Biden zai yi nasara. Akan haka hankali ya karkata kan jam'iyyar Republican a zaɓen fidda gwanin na Iowa na shekarar nan ta 2024. Taron farko da magoya baya ke tattaruwa da kansu domin zaɓen ɗan takararsu na shugaban ƙasa na jam'iyyar ta Republican. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da jerin hare-haren makamai a cikin Ukraine da safiyar jiya Asabar. Tana mai cewa ta sami nasarar kakkaɓo da dama daga cikin makaman. Rundunar sojin saman ta faɗa a cikin wata sanarwa a shafukan sada zumunta yanar gizo cewa gabaki ɗaya Rasha ta harba makamai 37 da jiragen sama maras matuka uku. Sanarwar ta ce akasarin makaman masu linzami ne da ke da wahalar kakkaɓowa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa yana da kyau a lura sama da 20 daga cikin makaman da aka lissafa waɗanda ba sa cikin adadin waɗanda aka kakkaɓo ba su sami isa wuraren da aka auna su ba sakamakon tsauraran matakan na'urorin kariya daga hare-hare. Mai magana da yawun rundunar sojin sama ya faɗa a farkon makon nan cewa Ukraine na fuskantar ƙarancin makaman kariya daga hare-hare na sama, to amma babu tabbas akan irin tasirin da hakan ya haifar a ƙarancin samun nasarar harin na Rasha. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jiya Asabar, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da ƙasar take yi da ƙungiyar Hamas har sai an sami nasara, a yayin da ƙasar ke daɗa ƙaimin kai hare-hare a Gaza a jajiberin cika kwanaki 100 na yaƙin. Netanyahu, wanda ya yi kunnen kashi, ya ce zarge-zargen da ake yi cewa Isra'ila na yi wa Falasɗinawa kisan kiyashi ba zai karya lagon Isra'ila ba. "Ba wanda zai dakatar da mu, ko kotun Hague ko ma wasu shaidanu, ba wanda zai hana mu," Netanyahu ya faɗa, yana mai nuni da ƙungiyar Hamas da Hezbollah mai goyon bayan Iran, wacce take harbawa Isra'ila makamai daga Lebanon, da kuma mayaƙan Huti da suke kai farmaki kan jiragen ruwan sufuri a tekun Bahar Maliya a zaman karfafawa ga Hamas. Prime Minister na Isra'ila ya yi jawabin ne bayan wani zaman sauraren kara na kwanaki 2 a kotun ƙasa da ƙasa ta Hague. Ƙasar Afirka ta Kudu ta zargi Isra'ila da kisan kiyashi a cikin karar da ta gabatar wa kotun ta Hague. Isra'ila ta musanta zargin tare da bayyana shi a zaman ɓata suna da munafunci. A yau Lahadi, Najeriya za ta fafata da ƙasar Equatorial Guinea a rukunin A na gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin nahiyar Afirka da aka soma a jiya Asabar a ƙasar Ivory Coast. Wannan ne dai karon farko a tarihi da ƙasashen biyu za su gwabza a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. To amma sun taɓa karawa har sau biyu a wasannin neman gurbin gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2010, waɗanda duk Najeriya ce ta sami galaba. Najeriya na halartar gasar ne karo na 20, inda ta yi nasarar lashe ta har sau uku, yayin da ita kuma Equatorial Guinea take buga gasar karo na huɗu, inda take fatan lashe kofin gasar karo na farko. A wasan farko ta buɗe gasar a jiya Asabar, mai masaukin baki wato Cote d'Ivoire ta doke Guinea Bissau da ci 2-0, wanda ya bata maki 3 a saman rukunin na A. A sauran wasannin gasar da za a fafata a yau Lahadi, ƙasar Masar za ta kara da Mozambique, yayin da Ghana kuma za ta kece reni da Cape Verde, duk a rukunin B.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma.
Sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda ni Hassan Umar Tambuwal ni shirya kuma zan gabatar. A yau shirin ya zagaya a wuraren kasuwanci daban-daban don jin yadda kasuwanci ya tafi a shekarar 2023 da ta wuce da kuma fatar 'yan kasuwa a wannan shekara ta 2024.
Sunana Malam Ya'u, mazamni Ibadan, jihar Oyo. Ni sana'a da aiki na. Layi shekara ga ta 2023 komi da komi ya yi tsada. Idan ma za mu je kasuwa, wallahi da rubuta muke yanzu, amma sai dai ka ɗauki kuɗi ka je da su. Dan kana iya sai yau, in ka koma da maraice a ce maka yayi ƙari. Dan haka yanzu wallahi wannan sabon shekaran muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙi.
A cikin kayayyakin da ake saidawa a wannan shago naka na trader, kamar a ce Omo, kamar a ce Magi, kamar a ce madara, kamar a ce dai lomon kwalba da sauransu, wani ya yi tsada ko kuma ya yi ciniki a shekarar da ta kare ta 2023?
Da muna saya kayan lemun nan da Maltina da kayan shayi hakan ga da Lipton da madara, amma yanzu wallahi masu shayi idan suka zo sai dai su sai Lipton su koma, madaran ma idan suka saya za su dinga kuka kuɗin su baya dawowa. Dan haka yanzu mu muna fatan wannan sabon shekara din Allah dai ya kawo mana sauƙi, abun ya zama labari a wanda ya wuce ne.
Me kuke son ku gani a cikin wannan sabon shekara?
To gaskiya cikin wannan sabon shekara muna fatan dai Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan lamarin da yake faruwa a baya din, wannan abin da ya yi sauƙi.
Sunana Alhaji Karaye, wanda an kasa da energy a cikin garin Koko. To gaskiya a shekara gar ta kare ta bana, alhamdulillah. Bakin gwargwado kasuwanci ya ɗaya gudu, amma muna ganin alamar shekara ga mu shiga gaskiya kasuwan na sai a hankali, ba kowace shekara ba, saboda yanayin kuɗi a Najeriya.
To yanzu wannan sabon shekara ta 2024, menene fatanka?
To fata na dai Allah ya kaddara mu samu alheri a cikin ta, dan kowace musulmi na fata alheri a gaban shi. Amma yanayin kasuwa muka ga alamar shekara bana ba irin kamar shekara ba, amma ba mu san abin zai yi gaba, amma muna roƙon Allah ya kawo mana gyara akan wannan al'amari da ake cikin halin yanzu.
Wasu na ganin cewa shekarar da ta shige ta 2023 babu ciniki kamar wannan sabon shekara ta 2024. A wajenka yaya take?
Eh to, yanayi da kowa da irin yadda ga yanayin kasuwanci. Alhalin gaskiya shekara inda mun kauce ke gaskiya kasuwa ta ɗaya kyau, amma yanayin da muka tunkara da duk shekara in an ka taso mu irin wannan zaka ga kasuwanci na tashi, amma bana gaskiya sai a hankali, gaskiya fi sabilillahi.
Wannan kasuwanci da haka na shanu, ana ka gani wani lokaci ne shanu suka fi tsada?
To gaskiya a yanayin bana gaskiya ba mu ga yanayin kasuwa tana ta irin haka nan kamar duk shekara kullum ba.
Kamar wannan jansa, kamar shekarar 2003 suna nawa?
To kamar shekarar 2003 gaskiya yana 300, 310, 320.
To yanzu da 2024 kamar shi na nawa kuma?
To yanzu a halin da ciki yanzu ba ga ana ta mana shi 280, 270. Kaga yanayin kasuwa ta canza kenan, saboda yanayin ainihin kasuwa ba ta da ƙarfi a shekarar bana.
Sunana Alhaji Usman Idris Yako, ciyaman Akinyele ma kasuwar gwari. To alhamdulillah, gaskiya kasuwanci da ya tafi musamman na wannan kaya namu na gwari a shekara ta 2023 ya tafi akwai ƙalubale da yawa wanda aka yi ta fuskanta, musamman ƙalubale na farko ƙarin kuɗin man nan da aka yi. Wannan ƙarin kuɗin man nan ya sa ainihin motoci da suke ɗauko mana kaya sun riɓanya kuɗaɗen da suke ɗauko mana kusan kashi 3.
Wannan ya sa kayan gwari irin tumatur, tattasai da albasa kamar farashin su ya tashi.
Nan ƙarin kuɗin man ya taimaka wajen taya kayan gwarin nan. Bayan wannan muna sanar da cewar akwai ko matsalar tsaro da ake fama da ita a arewacin Najeriya, wanda guraren da ake wannan noman nan gurare da yawa noman ya ragu, shi ma ya taimaka wajen ƙara farashin wannan kayayyaki na.
To menene fatar ku a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fatan mu dai da muke ba wannan sabon shekara da muka higa, fatan mu ga gwamnati lallai ne ta taimaka a tallafa mana akan a samu sauƙi akan wannan farahi da muke fama da shi na tsadan mota take kawo mana kai. Bayan wannan ko muna roƙon gwamnati ainihin yankuna da ake wannan noma ko kuma yankunan arewa da matsalar tsarin, muna addu'a muna fata wannan gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta ta ga an samar da tsaro ingantacce wanda za a ci gaba da wannan noma. Noman nan yana taimaka wajen rage talauci a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Kana ganin idan gwamnati ta sa baki zai taimaka farashin kayan gwari ya sauko?
A insha Allah, in dai aka samu zaman lafiya zai iya saukowa.
Sunana ga Abubakar Garba Karaye daga nan kasuwar Akinyele ta 'yan tarugu da ata da kayayyakin mai miya gaba ɗaya.
To me fatan ka ga wannan sabon shekara a game da kasuwancin kayan gwari?
Fata na ga wannan shekara da ta shigo, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mana ɗauki dangane da barazanar da muke samu a arewacin Najeriya na harkar tsaro, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa inda ake noma gwarin nan yanzu ba ta nomuwa. Kuma Sai harkar wajen ɓangaren wannan tallafin mai fetur da gwamnati ta cire ya taimaka mana wajen sa wannan kaya tsada. Domin ko da ka samo kayan da sauƙi a arewacin Najeriya, kuɗin motar da za ka biya a kawo maka shi nan kasuwa, idan ka buga sai ka kuɗin kayan ya yi tsada sosai da sosai.
Kamar wannan buhun tarugu, shekarar da ta wuce shina nawa?
To a shekarar da ta wuce kwata-kwata wannan a shekarar da ta wuce baya wuce naira 25,000, 20,000, amma a yanzu gashi ya kai har 30,000 a halin yanzu. Kaga ko lallai wannan tsadan mai ta ƙara taimakawa. Su mata suna ganin cewar kamar mu muke matsewa, mu ko ba laifin mu ba ne. Wannan tsadan mai da za mu biya direba kuɗi, idan muka buga shi akan kayan dole kayan ya tsada. Shi yasa mu wani lokacin ma muna hakura da ribar da muke samu akan kayan, masu mota suke kwashe kuɗin. Su ma an kace su ma sauƙi sai su ce lalle lalle su ai mai nan da tsada suke sayan shi. Su ma mai ya janye kuɗi, abin da ke faruwa. Domin hakikanin gaskiya a da ba haka abin yake ba. In ka so kaya da sauƙi zaka zo kasuwa sai su ma masu sayan kaya su saya da sauƙi. Amma yanzu in ka hada da bashin motar nan, lallai lallai abin da direbobi ke ansa, wannan al'amari dole kayan ya tsada in dai har ana so a ci gaba da sana'a.
Yawa. To ina sunanka?
Sunana ya Umai Kaza Sarma. To kasuwancin na sabon shekara dai sai dai mu ce mun gode ga Allah, saboda gaskiya akwai saɓani bisa ga shekarar da ta wuce. Don bara kamar irin wanga lokaci muna sayan layers 2,300, amma yanzu ta kama muna sayan ta naira 3,500 a kan sari tun daga daji.
Wato kajin irin waɗannan kajin turawa kenan.
Irin kajin turawa, akwai layers mai yin kwai, akwai kuma noila maza, akwai kuma broiler mata irin waɗannan.
Yanzu irin wagga da ni gani fara nan, a shekarar da ta wuce bara tana nawa?
To a shekarar ta wuce ba da gaskiya ba ta wuce ba da 3,500. To amma saɓanin yanzu da yanayi ya canza muna sai da ita 5,500 zuwa 6,000.
To wannan fa ita ko mai baki da fari?
Yawa, wanga noila shi kuma noila ake kiran shi. Gabara muna samun shi 2,500. To amma yanzu ga yanayin da ya kama yanzu muna samun shi naira 4,500, 5,000. Lallai haka muke samun shi yanzu.
Me ya kawo wannan tsada dai?
To yanzu mu dai abin da muke tunani sai dai mu ce Ubangiji Allah kawo mana sauƙi, kuma babu abin da ya kawo mana wannan tsada da muke kallo muna gani. To kamar gaskiya janye tallafin man nan shi kawo mana duk abubuwa sun kai tsada, masara ta yi tsada.
Sunana Jamilu Tanimu Bodinga Local Government daga Oyo State, mai shayi a Kiyale Ibadan. Wallahi gaskiya malam, kasuwar shayi Allah dai shi gyara mana, abubuwa sun taɓarɓare, babu ci gaba ga abubuwa na harkar kasuwanci na shayi.
Kana nufin babu ciniki?
To babu ciniki tunda mutane ba su da kuɗi, kuma kaya komai ya yi tsada. Indomin ɗin da muke sai su a da naira 70 guda biyu 150, yanzu ya zama guda shine 200. Wanda muke sai su a 120 yanzu shine kuma ya zama 270, 300 wani wuri. Wani naira 50 ya dawo 150. Kaga abubuwa su taɓarɓare. Biredin da ya kamata mu sayar a da muna sayan shi naira 100, 200, muna sayarwa 250, yanzu ana sayar muna shi 350. Kacar kacar muka sai 400 mu samu naira 50, wani lokaci kuma iya kuɗin mu za su fita.
To a da kamar mutum nawa ke shan shayi a dare ɗaya gare ka ko kuma a safiya?
To gaskiya malam, ana ciniki da ba kaɗan ba, saboda abubuwan suna da sauƙi, kuma mutane ko zo mai 200, mai 300 zai tsaya ci. Yanzu fa shayi da biredi yanzu zaka sha sai ka riƙe 500.
To menene fatan ka a wannan sabon shekara da muke ciki?
To fata na a sabon shekara, idan Allah manya su diba mana ga kayan nan da man nan da ake sa, komai za a ce mai ne, komai za a ce mai ne. To gwamnatin Najeriya ta taimaka ma talakawanta, ta diba mana ga harkar man nan, abubuwan nan su sauƙi.
Sunana Bashir Muhammad Ajida, malami a Jami'a Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Kasuwanci gaskiya ya shiga cikin wani hali wanda za a ce ba a cikin 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin shi ba, saboda matsaloli da yawa da aka samu a duniyar ya kasance na tattalin arziki da sauransu, tun daga yaƙe-yaƙe na Ukraine zuwa abubuwan da suka faru a Najeriya na cire tallafin mai da sauransu, kuma tashin goron zabo da daura ke yi duk ya jefa kasuwanci da 'yan kasuwa cikin wani yanayi na ɗarɗar. Don haka kasuwanci a shekarar ta gabata ya ga wani rashin tabbas da bai taɓa gani ba a shekarun da suka gabata.
Dokta, idan aka duba a mahangarku na masana tattalin arziki, wani hange kuke yi ma kasuwanci a wannan shekara ta 2024?
Ka diba yanzu gwamnatoci a kowane ɓangare a wannan ƙasa sun damu da halin da ƙasar take ciki, domin al'umma sun kai wani mataki na matsin rayuwa, na tsadar rayuwa da rashin tabbas da kuma ma rashin ƙwarin gwiwa ga abin da shugabanni ke yi. To muna tsammanin cewa ga irin kasafin kuɗin da muke ganin shugabanni suna gabatarwa da tsare-tsare suke fitowa da shi, muna tsammanin cewa wannan shekara insha Allah wasu abubuwa za su dan warware. Da yake ka san aka shiga cikin Irin wannan ba abu ne na far guda abubuwa su gyaru ba, amma muna tsammanin za a hau turba ta gyara. Ita kanta in ka diba daga kungiyoyi na tsaya wanda suka shahari na cigaban tattalin arziki da bankuna sun ƙara haɗaka da ƙasashe waɗanda suke masu talauci da kuma su kansu ƙasashe masu ƙarfin arziki, kuma matakan da ake ɗauka na cikin gida na ƙarfafa masana'antu wanda tsare da ga shugaban ƙasa fito da shi da wasu gwamnoni mun kuma suna son su taimaka ma 'yan kasuwa da kasuwanci, bunƙasa kasuwanci a cikin jihohinsu. Wannan abubuwa muna tsammani in aka yi su da gaske kamar yadda ya kamata.